Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta duniya wato Amnesty International ta yi Allah wadai da kama mawallafi a shafin sada zumunta na TikTok Junaidu Abdulsalam, wadda aka fi sani da Abu Salma. Hukumar yaƙi da bautarwa da safarar ɗan adam a Najeriya da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano sun yi nasarar dawo da wasu 'yan jihar 59 da aka yi safararsu zuwa ƙasar Ghana domin samun ingantacciyar rayuwa. Gwamnatin jihar Katsina ta shirya samar da tashar wutar lantarki domin amfanin gidaje da masana'antu. Haka zalika, mazaunan karamar hukumar Kankara ta jihar Katsina sun gudanar da zanga-zanga a ranar Asabar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kungiyar kare hakkin bil'adama ta duniya wato Amnesty International ta yi Allah wadai da kama mawallafi a shafukan sada zumunta na TikTok Junaidu Abdulsalam Abdullahi, wadda aka fi sani da Abu Salma. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a safiyar ranar Lahadi, ta buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta sakinsa. Ta kara da cewa kama shi sabawa doka ne. Kama matashin dai ya biyo bayan wani bidiyo da ya saka a shafinsa na TikTok inda yake cewa duk wani malami da ya gudanar da huɗuba akan hana zanga-zanga a cillo shi daga membari. Kwasam sai aka nemi Abu Salma sama ko kasa aka rasa, sai dai daga baya, kamar yadda rahotanni suka bayyana, an samu labarin ganinsa a gidan yari na Kurmawa. Malamai da dama dai sun nuna rashin jin daɗin su da kalaman da Abu Salma ya yi, inda suka dinga mayar da martani a lokacin huɗubar su tare da jan hankalin matasa kan su kauracewa irin waɗannan ɗabi'u. Hukumar yaƙi da bautarwa da safarar ɗan adam a Najeriya da haɗin gwiwan gwamnatin jihar Kano sun yi nasarar dawo da wasu 'yan jihar 59 da aka yi safararsu zuwa ƙasar Ghana domin samun ingantacciyar rayuwa a can. Waɗanda aka ceto ɗin dai sun haɗa da maza da mata da 'ya'ya mata, yara kanana, inda wasu daga cikinsu sun kai shekaru 17 zuwa 18, yayin da wasu kuma yaran ba su fi shekara 3 zuwa 4 ba a duniya. Hajiya Amina Abdullahi, kwamishinar ma'aikatar jin kai da yaki da fatara ta jihar Kano, ta ce an tafi da su ne biyo bayan romon baka da aka yi musu na samun kyakkyawar rayuwa da kuma samun arziki a Ghana. Mun samu takarda cewa ga mutum 59 da aka dawo da su, kuma 77 'yan asalin jihar Kano ne, yayin da sauran kuma suka fito daga wasu jihohi. Don haka muka je muka tabbatar da cewa 'yan jihar mu ne, don haka muka dawo da su gida don ɗaukar mataki na gaba, in ji kwamishiniyar. A halin yanzu dai ta ce ana duba lafiyar waɗannan mutane. Ta ce yayin da ake tafiya da wasu Ghana, wasu kuma ana fasakaurinsu ne zuwa wasu ƙasashe kamar Libya, Masar da sunan samun aiki don tara abin duniya. Daga bisani kuma sai su tsinci kansu a mummunan yanayin bautarwa kamar bayi idan aka tafi da su. Kwamishiniyar Kano ta ce bisa binciken da muka yi, dukan mata da aka ceto su sun fice ne sakamakon yanayi da suka tsinci kansu a ciki na takaicin rashin miji da zai ɗauka nauyinsu, wasu aure ya mutu, wasu babu miji ya rasu, abubuwa dai irin waɗannan. Ta kuma buƙaci gwamnati da ta kafa wani kwamiti ko wata kotu da za ta ringa nemo maza masu guduwa su bar iyalansu a munanan yanayi don a ringa hukunta su. Masarar bautawa da safarar bil'adama a Najeriya dai matsala ce da aka jima ana fama da ita, wadda tsawon lokaci aka ji hukumar tana cewa ta ceto 'yan ƙasar da ake yunkurin safararsu tare da kama wasu daga cikin masu safarar mutanen, amma sai dai har yanzu maimakon lamarin yayi baya sai dai ma karuwa yake yi. Ana zargin ana ɗibar 'yan Najeriya ana kai su ƙasashen Larabawa a Gabas ta Tsakiya, wasu ƙasashen Afirka da ke fama da yaki domin aikatau, amma daga bisani sai su ringa kokawa kan halin da suka shiga. Gwamnatin jihar Katsina ta shirya samar da tashar wutar lantarki domin amfanin gidaje da masana'antu. Gwamnatin ta shirya yin haɗaka da kamfanonin ƙasashen waje da na cikin gida domin cimma wannan manufa. Shugaban hukumar samar da wutar lantarki na a karkara ta jihar, Alhaji Abdullahi Matazu, shine ya bayyana haka ga manema labarai a Katsina, kamar yadda yake a rahoton The Nation. Ya bayyana cewa da zarar an kafa tashar wutar lantarki, za ta samar da wutar lantarki domin tabbatar da samar da wutar lantarki akai-akai.
Domin amfanin gidaje da masana'antu. Alhaji Abdullahi Matazu ya faɗi hakan ne yayin da yake sanya ido kan yadda ake ci gaba da girke na'urar samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana a gidajen gwamnati da ke Katsina. Ya ƙara da cewa aikin samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana wani mataki ne da gwamnati Radda ta ɗauka domin magance matsalar ɗauke wutar lantarki da kuma rage kuɗin da ake kashewa wurin siyan man diesel. Ɗaukewar wutar lantarki na kawo cikas wajen gudanar da ayyuka, musamman a manyan asibitoci, wadda hakan ya sanya gwamnati ta koma amfani da hasken rana domin samar da lantarki ta yadda marasa lafiya za su samu kulawa. Shirin samar da wutar lantarki ta hanyar amfani da hasken rana, idan aka kammala, zai amfani dukkanin manyan asibitocin jihar, daga nan sai makarantun gwamnati, in ji Alhaji Abdullahi Matazu. Kazalika, mazaunan karamar hukumar Kankara ta jihar Katsina sun gudanar da zanga-zanga a ranar Asabar. Mutanen sun tare manyan tituna yayin da suke zanga-zangar nuna rashin amincewa da yadda 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka a ƙauyukan yankin. Masu zanga-zangan sun yi kira ga gwamnati da ta kara kaimi wajen kare rayukansu da dukiyoyinsu, kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito. Mazaunan yankin sun tare hanyar Marabar Kankara zuwa Katsina da Kano da kuma hanyar da ta hada da Malumfashi zuwa Funtuwa. Daga cikin mazaunan yankin, Muhammad Sabi'u ya ce suna son gwamnati ta gaggauta magance matsalar saboda abin da yake faruwa a yankunan yayi muni. A yanzu akwai gawarwakin mutanen da 'yan bindiga suka kashe a cikin daji kuma sun hana mu kwashe su. Kisan ya faru ne kwanaki 3 da suka gabata. Abin da ke faruwa dare da rana kenan cikin ƙauyukanmu. Muna kira ga gwamnati da hukumomi da abin da ya shafa da su gaggauta ɗaukar matakin shawo ƙarshen matsalar. Sun hana wasu daga cikinmu yin noma, domin haka rayuwa a waɗannan wurare ta yi matuƙar wahala, in ji Muhammad Sabi'u. Da aka tuntuɓi kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar, Naziru Ma'azu Dan Musa, ya ce gwamnati na ƙoƙarin magance matsaloli da masu zanga-zanga suke kokawa a kai. Zanga-zangar ta kare kuma tuni Galadiman Katsina, Hakimin Malumfashi, ya yi wa masu zanga-zanga jawabi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.